Kana cikin jarabawar rayuwa, abubuwa sun dame ka, kana ganin kamar kai kaɗai ne a duniya. To, abin da nake so mu gane shi ne, wallahi komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma ba kai kaɗai ba ne. A lokuta da yawa sai mu bar jarabawar nan ta mamaye mana rayuwa, ita kaɗai muke gani, sai mu manta da alherin da muke da shi. Abin da nake so mu gane shi ne akwai abubuwa na alheri da suke kan faruwa a tattare a tare da lokacin da kake fama da wani hukunci na rayuwa. Abin da nake so mu gane shi ne kowa yana cikin jarabawar shi ne. Ita jarabawa jarabawa ce kawai, yanda ka ɗauke ta haka za ta bi da kai. In ka ɗauke ta da zafi, za ta zo maka da zafi. In ka ɗauke ta da sauƙi, da yardar Allah za ta zo maka da sauƙi. Rayuwa kuma stages stages ne. Idan wannan jarabawa ta zo mai zafi, ka zo ka wuce ta, to wadda za ta zo maka, saboda ka yi going through wannan, wadda za ta zo maka sai ta ɗan zo maka da sauƙi. Duk abin da muke going through a rayuwa yana preparing ɗinmu ne for the next stage na rayuwar. In rayuwa ta yi tsanani, ba giving up ake ba, ana ci gaba da pushing. Ta jarabawar rayuwa kowa da irin tashi. Wallahi ba ku kaɗai ba ne, kowa yana fama. Allah ya yarda sauƙi na nan zuwa. To, a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Alhamdulillah.